لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شابير قوة رمضان, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mu'minun. Mun tsaya jiya daidai aya ta 80. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 81. Allah ta'ala ya ce bal qalu mithla ma qala al-awwalun. Allah ya ce rabu da su, sun faɗi irin abin da mutanen farko suka faɗa. Me mutanen farko suka ce? Qalu a idza mitna, suka ce shin idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamanto ƙasa, wa idhaman, muka zamanto ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, lalle za a tada mu? Laqad wa'idna nahnu, lalle an yi mamu alkawari mu wa aba'una da kuma uwayenmu, hada irin wannan maganan, min qablu, tun gabanin haka, ina za illa asatirul awwalin, wannan ba komi ba ne face tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana gaya ma annabi alaihi salatu wassalam cikin waɗannan ayoyi masu girma cewa mutanen da suke kin yarda da tashin alkiyama ba wani sabon abu ne suka zo da shi ba, dama 'yan bayansu ma haka suka ci. Saboda haka su ma da suka ƙaryata tashin alkiyama sai suka bi hanyar magabatansu, suka ga cewa tashin alkiyama abu ne wanda baya yiwuwa, yana da wahala ya yi. Me yasa? Saboda an mutu an zama kashi an zama ƙasa, kuma ce a tada mutum, suka ce wannan abu ne da bai yiwuwa kwata-kwata, abu ne wanda hankali da tunaninsu bai ɗauka. Saboda haka suka ce da su da uwayensu duka an yi masu wannan alkawarin gabaninsu. Saboda haka ba gushe ba ana alkawari game da tashin alkiyama cewa alkiyama mai yiwuwa ce, amma kuma suka ce su har yanzu ba su gani ba. Saboda haka suka ce wannan labarai ne kawai da hirarrakin mutane kawai a zanna ana cewa idan an mutu an tashi. Ma'ana dai su sun kareta alkiyama. Ba su yarda da tashin alkiyama ba, alhali kuma tashin alkiyama gaskiya ne, abu ne kuma mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce qul limanil ardu wa man fiha, ka ce masu ƙasa ta wace ce kuma wanda ke cikin ƙasa ma nawa ne ne, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana ce ma waɗannan mutanen da suke ƙaryata tashin alkiyama, waɗanda suke daidaita wani Allah da Allah, suna kafa hujja a kansu da abin da suka tabbatar da shi na tauhidin rububiyya da kuma kadaito Allah subhanahu wataala da rububiyya akan abin da suka ƙi yarda da shi na tauhidin kadaita Allah da ibada. To Allah ta'ala yana ce masu A gaya masu limanil ardu wa man fiha, ƙasa ta wace ce, wanda ke cikin ƙasa ma nawa ne ne? Ma'ana wa ya halicci ƙasa kuma wa ya halicci wanda ke kan ƙasa? Na halittu mutane da tsuntsaye da ƙwari da dabbobi da ciyawu da itace da duwatsu da tekuna da gulabe da tabkuna, dukkansu nawa ne ne? Wa ya mallake su, wa ke juya su? Idan ka tambaye su game da wannan, ba shakka lalle cewa za su yi na Allah ne. Allah ya halicce su kuma Allah ya mallake su kuma Allah ke juya su yadda ya ga dama. Dole sai sun faɗi haka nan ko? Shi yasa Allah ta'ala ce sayaquluna lillah, da sannu za su cewa ƙasa da wanda ke kan ƙasa duka na Allah ne. Ba wata amsa an ba ita ba, domin babu mai su sai Allah. Allah ya ce qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah, ka ce musu wanda ke cikin sammai da kasai na wani ne? Allah ya ce ka gaya musu na Allah ne. Ba mai mulkin su sai Allah, ba wanda yi su sai Allah, babu wanda ya kirkiro su da babu su sai Allah. Saboda haka na Allah ne kuma bai da abokin tarayya a ciki. Allah ya ce afala tadhakkaru, Allah ya ce shin ba za ku ji wa'azin da ake muku ba? Allah ya sake tambaye su cewa qul man rabbus samawati sab'i, ka tambaye su wane ne mahaliccin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma wane ne mahaliccin al'arshi babba? Su gaya. Sayaquluna lillah, nan ma za su cewa na Allah ne shi kadai. Bana da za ka tambaye su wake da sama ta farko har zuwa ta bakwai da wanda ke rayuwa a cikinsu, kuma wane ne Allah mai al'arshi wargajeji babba wanda ya fi komi girma cikin halittun Allah? Nan ma babu wata amsa sai dai cewa na Allah ne. Ma'ana Allah ta'ala shi ne mai mulkinsu shi kadai, baya da abokin tarayya a ciki. Kaga kau sama babba ce, akwai halittu manya-manya a cikinta, ga mala'iku cikinta, ga rana, ga wata, ga taurari. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan halitta ce babba, halitta ce wargajejiya. Ta haka Allah subhanahu wata'ala ya ce duk waɗannan halittun da suke cikinta da ita ɗin duka nawa ne ne? Ba wata amsa da mushrikai za su badawa waɗanda ba su yarda da tashin alkiyama ba, sai dai su ce sayaquluna lillah. Mana za su tabbatar da cewa Allah ta'ala shine mahaliccin wannan duka gaba ɗaya. To tunda suna badan haka, Allah ta'ala ce afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ba? Ba za ku bauta ma Allah shi kadai ku yi aiki da dokar shi ba? Ba za ku yarda da abin da Allah ya gaya muku cewa idan an mutu za a tashi ba? Allah ta'ala ya sake tambaye su, qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, ka ce masu mulkin dukkan komi ga hannun wane ne yake? Ma'ana duniyar nan gaba ɗaya mulkin wace ce? Duniyar sama da ta ƙasa, abinda muke gani da wanda ba mu gani, na wane ne? Wa huwa yujiru, kuma shi Allah subhanahu wataala shi ne wanda yake kare bayan shi daga sharri, ya tunkuɗe musu abubuwan da ba su da daɗi. Allah ta'ala shi ne wanda yake kare bayi daga abin da ke cutar da su. Wala yujaru alai, shi kuma Allah ta'ala babu wanda yake iya tsaron shi, ba wanda yake iya ba Allah kariya. Ina ka gan shi ma bale ka kare shi, ina ka gan shi ballantana ka tsare shi, shi kawai ya ganka to dole ne kuma ya tsare ka. To Allah da yake da wannan sifa sai dai ya tsare shi, ba a tsare shi. Wane ne wanda mulkin komi nashi ne? Idan aka tambaye su nan ma sayaquluna lillah, cewa za su yi na Allah ne shi kadai.
Ma'ana za su tabbatar da cewa Allah ta'ala shine mai mulkin komi, kuma shine mai kare komi, kuma shine Allah wanda ba a kare shi. Duk wannan suna faɗi kuma ba su yarda da alkiyama ba. Suna faɗi ba su yarda da Allah ba. Amma saboda ba yadda suka iya, dole amsa kenan. Dole su ga wannan magana, saboda duniyan nan babu wanda yi ta in ba Allah ba. Babu wanda ya mallake ta in ba Allah ba. Babu wanda yake juya ta in ba Allah ba. Fada ka amsa kenan. Dole kaunan da ke yin ji Bahaushe. Bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadhibun. Allah ta'ala ya ce a'a, bari wannan magana, mun zo musu dai da gaskiya, wa innahum lakadhibun, kuma lalle su masu ƙarya ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana cewa mutanen nan waɗanda suka ƙaryata alkiyama, mun zo musu da gaskiya, mun zo musu da gaskiya cikin komi, gaskiya cikin labaran da muka ba su cewa alkiyama tabbas sai an yi ta, wadda take cike da adalci a wurin umarni da kuma hani. Me yasa ba san wannan gaskiyar ba? Alhali kuma ita gaskiya ita ta fi dacewa a bi. Duk abin da ba gaskiya ba to kamata ya aje shi wuri guda ɗaya. Kuma ba su da madadin gaskiya, ba su da maimakin gaskiya. Ita gaskiya babu maimakinta, ƙarya ba ta mai gurbin gaskiya. Ita gaskiya ita ce gaskiya. Yawwa, in ba a bi ta ba sosai dai abu ƙarya. In aka bi ƙarya ba ita aka bi ba. Duk wanda ya bi gaskiya to ya bi gaskiya, duk wanda ya bi ƙarya kuma ƙarya ya bi, bai bi gaskiya ba. Saboda haka babu maimakinta, sai dai a yi ƙarya ko a yi zalunci ko a yi wani abu daban wanda Allah ya hana. Shi yasa Allah ya ce wa innahum lakadibuna. Allah ya ce lalle su ƙarya suke yi. Sai Allah ta'ala ya ce mattakhadha Allahu min waladin. Shi dai Allah ta'ala mai girma maɗaukaki bai riƙe da ba, ba ya da ɗa. Mala'iku ba ɗiyan shi ba ne, aljannu ba ɗiyan shi ba ne, haka ma Isa ba ɗan shi ba ne, ba ya da ɗa. Uzairu ma ba ɗan shi ba ne, Allah bai da ɗa. Mattakhadha Allahu min walad. Allah bai riƙe da ba, lam yalid. Allah bai haihu ba. Wa ma kana ma'ahu min ilah. Kuma babu wani abun bauta tare da Allah. Kamar yadda Allah ba ya da ɗa, to kuma Allah ba ya da kishiya, bai da abokin tarayya. Saboda haka ƙarya ce ka dangana ma Allah ɗa, ƙarya ce ka dangana ma Allah subhanahu wataala abokin tarayya. Wannan ƙaryar duk wanda yi ta to Alƙur'ani ga nan yana ƙaryata shi. Duk wanda ya wannan ƙarya, manzannin Allah subhanahu wataala suna ƙaryata wannan mutumin. Saboda haka ƙarya ce wadda da hankali ma ingantacciya ana gane ta. Shi yasa Allah ta'ala a nan wurin ya faɗakar da mu akan dalili na hankali, akan me? Akan ƙin yiwuwan samun Allah guda biyu. Ba yiwuwa a samu Allah biyu. Sai Allah ta'ala ya ce idan, Allah ta'ala ya ce a lokacin nan, ma'ana da tare da Allah akwai waɗansu alloli na daban, kamar yadda su waɗanda suke haɗa Allah da wani suke cewa. To Allah ya ce la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane Allah ya tafi da abin da ya halitta. Da a ce duniya Allah bi ke gare ta, ko kuma Allah uku gare ta, ko ya da haka nan, to da kowane Allah kenan kaga yana da abin da ya halitta cikin duniya. Kenan da kowane ɗaya daga cikin allolin ya kaɗaita da abin da ya halitta, ya ware da shi, ya zama shi kaɗai, ya koma yana cin gashin kanshi. Da kuma ya yi kwaɗe a kan ƙin yarda da abokin shi, da kuma ya kwaɗe a kan sai ya ga ya ci nasara a kan shi, sai ya murƙushe shi. Ba ga duniya nan ba yanzu ana faɗa, ko ba haka ba? Ƙasa ƙasa ne, shugabannin ƙasashe ne ke faɗa. Kowa yana ganin ƙasar shi ce aka taɓa, kowa yana ganin wannan ƙasar ya dace ya kai mata hari. To da ce duniya haka take da alloli, to da haka za a yi ta yi. Matan da kaga ba a taɓa yin faɗa ba, ba mu taɓa ganin matsalar rana ba ko wata, ba mu taɓa ganin matsalar damuna ba, tun da muke haka ake. Duk shekara sai an yi ruwa A yi noma, a yi girbi, a samu amfani. Ba ta wata shekara da aka zo aka ce ba a yi ba, saboda wani Allah ya ce bana ba a ruwa, babu. To haka abin yake. Amma da yake mulkin duniya ya kaga mutane ne ke yin shi ko? Ka kaga rikicin da ake yi. Wannan ya ce ai, wannan ya ce bai yarda ba. Wannan ya sa a yi abu kaza, wannan ya ce ya ƙi baye. To da akwai wasu allolin da rikicin za a yi ta yi kenan tsakanin allolin. Tun da muke ba mu ta ganin rana ta ƙi hitawa ba. Kuma ba taɓa gaya mun ba cewa akwai wata rana ko hasken rana ya shafe za ka ga ranar nan kana gani, kuma ga hasken nan kana ganin kowa. Mutane suna tuƙi da motocinsu da motunansu. Ko ba haka ba? Ko shi ma ba rikici ba ne. To ko duhu wanda aka zanki shekaru baya da suka wuce, irin wanda inda mana ta kusanto ko wani duhu da aka zanki, sai a wajen awa nawa tun bayan la'asar sai kusan magariba ba ka ganin tayin hannunka da rana, ko wuta ka kunna ba ka gani. Wata sarauta Allah da duk shekara sai an yi. Yanzu Allah ta'ala ya ɗauke kayan shi. To ko shi iko Allah ne, ba wani Allah ba ne yake rigima da Allah. Allah ba mai jayayya da shi. Allah ne ya kawo abin shi. To Allah ta'ala ya ce da akwai waɗansu alloli tare da Allah, ko da akwai wani Allah na biyu tare da Allah, to da abin da zai faruwa kenan. Allah ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd. Kuma Allah ta'ala ce da sashen su yayi babakere, ya nuna ɗaukaka da girma akan sashi. Ma'ana da an yi ta faɗa, a yi ta dambar, a yi ta kulli da kulli tsakanin alloli. To kaga a lokacin wanda ya ci nasara shine wa? Shine Allah na gaskiya. In ba haka ba, Allah subhanahu wataala bai da abokin tarayya, shi kadai yake. Kuma ba a taɓa tunanin wannan tsarin wanda yake mai banƙayi, mai birgewa, mai ƙayatarwa, a ce akwai wani Allah tare da Allah a cikin shi. Da haka kenan wannan aya cikin ta Allah subhanahu wataala yana tabbatar mu da cewa Allah fa shi kadai ne, bai da abokin tarayya a cikin zatin shi, bai da abokin tarayya a cikin aikin shi, bai da abokin tarayya a cikin yi masa bauta. Shi kadai ne, shi yayi duniyar nan shi kadai. Kamar yadda Allah ya ce qul da alladhina za'amtum min dunillah, ka ce ku kira waɗanda kuka ce alloli ne ba Allah ba, la yamlikuna mithqala dharrati fis samawati wala fil ard. Ba su mallaka kwaye zarra a cikin sama ko a cikin ƙasa. Daidai da kwaye zarra ba su mallaka ba, ƙwaya ta haci ba wanda ya mallake ta. Da wanda ka gani duniyar nan na Allah ne. Ko da kai ka ɗauki wani abu ka sarrafa ka hiddo shi, ko motoci da motuna da wayoyi duka na Allah ne, da fankokin nan duka na Allah, domin duk kayan Allah ne yake ɗauka a sarrafa. Allah ya ce wa malahum fihi ma min shirkin, kuma su gumaka ɗin nan ba su da tarayya da suka kawo gudunmuwarsu wurin halittar sammai ko ƙasai. Wa malahu minhum min zahir, kuma Allah ya ce ba su da wani wanda ya kawo taimakon shi a cikinsu, wanda ya ce ma Allah ga gudunmuwar shi, kana ina ma makanan ba kowa Allah ya halitta shi, ballantana a ce ka kawo gudunmuwarka. Wata aya Allah ya ce qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Allah ta'ala ce da a ce akwai waɗansu alloli tare da Allah, to da kowane Allah ya nemi hanyar shi, da ya nemi hanya abin da ya mallaka ya zama nashi. Allah ya ce tsarkin Allah ya tabbata, kuma Allah ya ɗaukaka daga abin da mutane suke faɗi ɗaukaka mai girma. Saboda haka Allah ta'ala babu kowa tare da shi wanda zai zamantowa ɗa gare shi ko kuma ya zamanto abin bauta tare da Allah. Subhanallahi, tsarkin Allah ya tabbata. Amma yasifun, daga abin da mutane suke siffanta Allah da shi.
Ma'ana siffanta Allah da suke da haihuwa, Allah ya wuce nan wurin. Allah me za a yi da haihuwa? Kai ne mutum kake buƙata haihuwa saboda tawayarka, saboda kai kadai baka ishi kanka ba, dole sai tare da wani. Mutum bai iya rayuwa shi kadai. Kana buƙatar duk mutane, kana buƙatar su, ba ka yi rayuwa kai kadai. Shi yasa Allah ta'ala, saboda kana da buƙata, ya halitta maka macen da za ta kama ma rayuwa. Yasa kuma ku haiho 'ya'yan da za su kama muku rayuwa. Duk da haka nan ba su ishe ku ba, dole sai kun hada da mutanen waje. Kana buƙatan wanda za ka sayin yadi wurin shi, wanda za ka kai ma ɗinki, wanda za ka yi aiki ka samu kuɗin sayin yadin, kuɗin ɗinkin. Duk kana buƙata. Kana buƙata yadda za ka sawo abinci, kana buƙatar kuɗin da inda za ka taya ka yi aikin ka samu kuɗin sayan abincin, duk kana buƙata. Mutum bai iya rayuwa shi kaɗai, dole sai tare da al'umma. Kama kama ake yi, ka kama kai ma a kama maka. In ba haka ba rayuwa ba za ta yi ba. Amma shi Allah subhanahu wataala alghaniyu ne bi zati. Shi Allah mawadaci ne da kanshi, baya buƙata zuwa ga komi, baya buƙata zuwa ga kowa. Allah ta'ala ya ishi kanshi. Amma mu ba mai shi kanmu ba, sai da bi, sai da taimakon Allah, sai da taimakon ire-irenmu. Kai mu muna buƙatar komi ma, komi ma muna da buƙatar shi. Muna buƙatar tumaki, muna buƙatar kaji, tsuntsaye, duk muna buƙatar su. Duk sai da su za mu iya rayuwa, in babu su ba za mu rayu ba. Amma shi Allah subhanahu wataala an yi lokacin da bai halicci kowa ba, babu komi, ba sama, ba ƙasa, ba rana, ba wata, ba taurari, ba aljannu, ba mala'iku, ba kowa, ba itace. Kuma yana nan Allah shi, sunan shi Allah mahalicci, Allah mai ƙarfi, mawadaci, gwani, mai baiwa. Haka Allah yake. To kaga Allah ta'ala bai halicce mu saboda yana da buƙatar mu ba, ba ya kawo mu duniya saboda yana da buƙatar mu ba. A ya kawo mu ne saboda wata hikima, saboda muna buƙatar kanmu, shi ya same ya kawo mu a duniya don mu yi aikin da ya tanadi lahira saboda shi. Alimul gaibi, tsarkin Allah masanin gaibi ya tabbata. Wa shahada, kuma tsarkin Allah ta'ala masanin bayyanannen abu ya tabbata. Wa ta'ala, kuma Allah ya ɗaukaka, amma yushrikun, daga abin da suke hada Allah da shi. Allah ya raba mu da hada Allah da wani. Allah ka tsarkake mana ayyukanmu da bakunanmu da dukkan abubuwanmu gaba ɗaya, Allah. Allah ka sa mu dace da alkhairin duniya da lahira.
Amin.
Na'am mala.
Akwai halitta yin addu'a da Hausa.